أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد الرحمة المهداة النبي الأمي، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سلك مسلكهم واستمسك بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, a halin yanzu, a daidai irin wannan lokaci mai tarin albarka, yau muna wato 27 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kenan ya yi daidai da 23 ga watan Oktoba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Yau rana ce mai daraja mai kuma matuƙar wato kima a idanmu, saboda wannan littafi da muke karantawa da yake yin bayani, wanda bayanin waraka ne inda akan abin da ya shafi wato matsayi na Manzon Allah da kuma haƙƙin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan dukkan wannan al'umma, da wajabcin fifita san shi bayan san Allah subhanahu wa ta'ala, fifita san Manzon Allah akan san da kake ma kanka, akan san da kake ma iyayenka, akan san da kake ma 'ya'yanka, akan san da kake ma ita duniyar kanta baki ɗaya, da rayuwa baki ɗaya, da jin daɗi da morewa. Wajibi ne a fifita san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan wannan abubuwa da na yi bayani. Manzon Allah dai ya fi su. Sannan kuma da bayani akan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya mai arziki da samunsu na kyawawan ɗabi'u. To, kamar yadda aka sani, yanzu muna cikin fasali na farko ne, wanda wannan fasali yana bayani ne akan cewa duk wata siffa ta kamala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama siffa ce a gare shi. Ma'ana ya tattaro duk wasu siffofi masu kima da daraja masu kuma kamala. Mun karanta su, lalle ne abubuwa ne masu yawa masu kuma daraja, wanda muka yi bayanin idan aka farko ne ko a zamanin ƙarshe ne ko dai wani irin zamani ne, lalle ne abu ne da za a ambace shi a dinga nuna shi da yatsa, domin ya cancanci wato abin da ake ci wato haka. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wato dangantaka, ga kuma ainihin wato kyautatuwa da ƙololuwa wurin kyau, ga matsanancin haƙuri tare da juriya, sannan ga jarumta, sannan ga sauƙin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta girmama. Kuma wannan ne ya sanya wato Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wa innaka la'ala khuluqin, suke masu ƙima da daraja ko masu girma. Allah ya ba shi abin da bai ba kowa ba. Allah maɗaukaki maɗaukaki mai girman da babu irin Allah. Kowane mai wadata mabukaci ne a gaban Allah.
Kowane mai buwaya ƙasƙantacce ne ko Maɗaukakin sarki ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi mishi falala zanni. Bai yiwuwa a ce wannan manzo ne sai katar da cewa amma akan samu annabi kuma wanda ba manzo ba. Sannan duka cikin manzannin babu wanda ya samu wani matsayi da ake ce ma alkhulla daga Annabi Ibrahim sai shi, ma'ana ƙolo soyayyar da yake ma wani sai ga manzanni biyu, ma'ana Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma annabi soyayyar da Allah ke musu. To Allah ya tara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta da manzanci da badaɗantaka da kuma keɓantacce ya ganin Allah, ya ga Allah ba a cikin mafarki ba, a farke ya ga Allah. Annabi Musa ya nemi ganin haka, Allah bai ba shi iko ba. Yanda ya kusantar da wani halitta zuwa gare shi. Wanda ya samu wannan kusancin zuwa gare shi, duk wanda ainihin Allah ya kusanto da shi, to da akwai Allah ya tabbatar mai da kusanci ta inda ya dinga ƙetare sama bayan sama. Babu wani manzon da aka ya ƙetare sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Babu manzon da ya Allah ya yi bashi kamar yadda ya yi ma sauran manzanni, amma shi an fifita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah wannan tsakanin shi kawai da Allah. Sannan da kuma ainihin wato wahayi da ake yi mishi na Alkur'ani wanda Jibril ke zuwa da shi. Bayan nan Allah ya ceto, zai ceci kowa da kowa, babu manzon da zai samu wannan sai shi. Sannan Allah ya tara a cikin aljanna, babu wanda Allah ya yi matanajin wannan matsayin sai shi. Allah ya mai tanajin falala daraja wacce take maɗaukakiya da matsayi wanda yake abin yabo. Babu ma wani manzo da yake fatan Allah su kuma ba sa faɗan komai, ba sa aikata komai sai abin da yake yarda da Allah. Shi yasa abin da Allah ya ba manzon Allah na ceto, babu manzon da yake ma manzon Allah gifta a kai wanda zai ce ina ma ni aka ba, dan ya san bai halatta da yayi haka ba. Wannan manzon Allah ne kawai aka keɓance shi domin bashi wannan matsayi, domin bashi wannan ceto, domin yin wannan tafiya da shi na mi'iraji, domin yin wannan tafiya da shi na Isra'i. An keɓance manzon Allah, babu wani wanda ke tarayya da manzon Allah cikin wa'annan falala da Allah ya keɓance. Ya ba shi ainihin buraka, babu wani manzo cikin manzanni da Allah ya ba shi wannan buraka ya hauta tun yana nan duniya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga mi'raji da aka yi mishi, sannan kuma ga babu wani manzon da aka aiko shi zuwa ga fiye da ƙabila ɗaya, babu wanda aka aiko shi, Allahumma illa na abin da aka aiki Annabi Musa Isra'ila. Allah da ya so Fir'auna da ya fahimci Cewa babu wanda ya cancanta da ai mai ibada ta gaskiya sai Allah, ya aiko annabi kuma ya yanke mishi hanzarin. To shi ko bacin nan babu wani manzon da aka aike shi zuwa ga wata kabila ta daban. Shi yasa abun ban mamaki kuma abun ban tausayi yana nan rubuce a cikin Bible. Wani lokaci Annabi Isa sani da kuma ɓacewa ga mafiya yawa, sai ya zaman togaye suna karanta suna wucewa kuma ba su hankalta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo wucewa, sai ya tarar da wata mata a cikin wani irin, ya tarar da wasu mutane kai a cikin wani irin yanayi na tausayawa da kuma ainihin wato yanayi na a jawo su ko tumaki na Banu Isra'ila. Ma'ana an aiko shi ne zuwa ga batattu daga cikin Banu Isra'ila, ba a aiko shi zuwa ga wata ƙabila da ba su ba. To shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ainihin wato fatar jikin shi ba baki ba ne ba. Sannan kuma zuwa ga duk wanda yake fatar jikin shi baki, dama kala biyu ne a yi duniyan, da wanda yake wasu hasken su ya fi na wasu. To Allah ya aiko shi zuwa ga waɗannan wato kalolin guda biyu, ma'ana waɗanda fatar jikinsu ba baki ba ne, kala-kalansu masu tsananin fari da masu ƴan fata kenan, zuwa gare su Allah ya aiko shi. To Allah ya yi mai wannan keɓancewa wanda babu wani manzo cikin manzanni da ya samu haka. Ya yi sallah, annaba suka bi shi. Wa shahadati bainal manzanni, tsakanin annabawa da jama'arsu, tsakanin manzanni da jama'arsu. Wa siyadati waladi Adam, da kuma inda Allah ya bashi shugabanci shi da duk 'ya'yan da suka fito bayan shi, ma'ana duk 'ya'yan da suke bayan shi, 'ya'yan shi su muke nan baki ɗaya, manzan Allah ne shugaba, hadda shi Adam ɗin kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi wannan wanda babu wanda daga cikin manzanni ba haƙƙin shi ba ne ba, bai cancanta ba, wannan haƙƙi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga tuta ta godiya wanda duk wani manzo yana ƙarƙashin wannan tutan, an danƙa ta, manzan Allah ne ya riƙe wannan tutan, kowa yana biye. Da kuma yin bushara da yake yi wanne za mai al'arshi, sannan wa ta'a da kuma biyayya, summa wal amana, sannan da amana, wal hidaya da shiriya, wa rahmati lil alamin. Likai lalle ne duk wanda a cikin bayan Allah ya ce to ya yarda da manzan Allah, ya yarda ya bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da ya bi sunnar shi, zai kotar da wannan rahaman, zai yi rayuwa mai kyau, ba zai yi bakin ciki ba, ba zai kuntata ba, kuma kowane ne sai ya bi shi. Duk wanda ya bi manzan Allah to shi ma za a bi shi. Duk wanda ya yi biyayya ga Allah, ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai ma sai ya yi mishi biyayya, ko menene sai ya yi mishi biyayya. In ka ga mutum yana cikin cutuwa, yana cikin wata rayuwa mara daɗi, to ya aje addinin manzan Allah ne da sunnan shi a gefe. Shi wanda yake batacci, sai kaga Allah ya kawo mutum ɗaukaka. Ɗaukakin sarki ya kawo Malam Abubakar Gumi ɗaukaka ba don komai ba, saboda ya tsaya tsayin daka shi kaɗai akan kawai don ya ga cewa wato an tsayar da sunna. Lokacin da shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, ya fara yin da'awa na wato tabbatar da sunna da bice bid'a, akwai sanda aka tara wasu jigajigan malamai masu ilimi, wanda ko malaman ne wanda abu suka tara shi, babu cin mutuncin da ba su mishi ba, a zage shi, a yi ashar, a yi duk abin da za a yi.
Sannan kuma ya ce yana nan akan abin da nake, ni kuma ba zagi zan yi ba. Bai zagi kowa ba. Tun yana shi kaɗai yake wannan da'awan, ya daɗe yana yin kira zuwa ga sunna, ba a san shi ba. Allah ya san bidiyoyi sun zo ma zama su ne baƙi yanzu cikin al'umma. Shi yasa kaga abin hauka hauka suke yi, shi yasa kaga abin yanayin yanda yake, wato suna cikin damuwa da ainihin kamar nau'i na tabuwa ba dan ko alaihi wasallama. Duk wanda ya raɓe shi to ko ya raba alheri, kuma zai ga wannan alherin. Bayan nan, wa rahmatul lil alamin, shi fa rahama ce ga dukkan talikai. Wa wasu da duk abin da ake buƙata, wal kautsar, da kuma alheri wanda yake mayawaici, wa sama'il qawli, da jin zance, wa itmami dukkan abin da ya gabata, wa mata akhara, da abin da ya jinkirtu. Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan wayannan baiwa. Allah ya sanya shi ya zama rahama ga talikai. Allah ya ainihin bayar da yarda, Allah alheri mayawaici, sannan ainihin wato jin zance da kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi wannan a gare shi. Wa sharhi sadri, kuma Allah ya buɗa mai ƙirjin shi ta inda ya sanya mai haske, ya sanya mishi alheri, kuma duk wanda ya raɓe shi sai ya tadda wannan haske. Kuma ya aje mai dukkan wani nauyi, ma'ana ya sauke mai dukkan wani nauyi. Wa rafi'i dhikri, Allah kuma ya ɗaukaka ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi wanda yake raye zunubi ba cikin musulmi, fasiki da wanda yake ba fasiki ba, gari ya waye ya ce bai ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da fasikai da mutanen kirki dukkaninsu, duk da suna son manzon Allah, illa iyaka dai hanyar tashi ne sai suka samu matsala. Hatta waɗanda suke faɗa abin da yake daidai suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soyayya ta a faɗa. To amma abin da kawai ta inda muke sabawa da su, rashin yin aiki da abin da ya tabbata cikin sunnar shi, ba abin da idan an yi Allah zai yarda, kuma menene abin da manzon Allah ya ban mu akai. Wannan ta inda ake samun sabanin kenan. Amma wasu daga cikinsu soyayya sai zamanto ba za ta yi musu amfani ba, domin soyayyar za ta kai su ga bautan wani Allah, wanda kuma duk soyayya ta kai shi ga bauta wani Allah to ya rabu da Allah, ya fada zuwa ga wata hanyar da ba zai tarar da abin da yake so ya gani na alheri ba. Wa izzatin nasr, da kuma buwaya na samun taimako, duk wanda Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka. Shi yasa yake cewa dama nansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wannan alƙawari ne cewa Allah zai taimaki dukkan manzannin shi a nan duniya da kuma gobe lahira. To duk wanda ko ya raɓi manzan Allah zai tarar da wannan taimako da Allah ya mishi. Wa nuzulis sakina, da kuma inda Allah ya saukan mishi da natsuwa. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya saukan mishi da natsuwa a cikin hali wanda yake mawuyaci. Allah ya saukan mishi da natsuwa da kawaici da ainihin wato tabbata. Wato wannan natsuwa ce daga Allah da Allah maɗaukakin sarki ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hali wanda yake matsananci, mawuyaci, cikin halin da yake babu wanda ke tare da shi, babu wanda zai iya matsowa ya raɓe shi, saboda ainihin irin yadda kafirci ya ƙarfi da zalunci ya kai ƙololuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin taimake shi ta wajen saukan mishi da natsuwa. Wata bil mala'ika, da kuma inda ya ƙarfafa shi da mala'iku. Wa ita'il kitabi, kuma Allah ya bashi littafi. Wal hikma, ya kuma bashi hikima. Wa sabil masani, Allah kuma maɗaukakin sarki ya bashi bakwai.
Qur'anin baki ɗayan shi mai girma, wa tazkiyatil umma, da kuma inda Allah madaukakin sarki ya tsarkake wannan al'umma, wa du'a ila Allah, ma'ana Allah madaukakin sarki ya tsarkake wannan al'umma ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa du'a ila Allah, da kuma yin kira zuwa ga Allah, wa salatin lahi ta'ala, da kuma inda Allah madaukakin sarki ke tabbatar da tsira a gare shi, wal mala'ika, da mala'iku suke nema Allah madaukakin sarki yana kan ƙara mai da daraja, da ƙara mai tsarki, da ƙara mai ɗaukaka da kusanci zuwa gare shi. Mala'iku su ma abin da suke so ke sallallahu alaihi wa sallama, Allah akan ƙara wannan tabbaci a gare shi. Wal hukmu bainan nasi, sannan kuma manzan Allah ya kasance mai yin hukunci a tsakanin mutane ba shi ba, ma'ana ba kuma ya tunanin cewa wannan na kusa da ni ne, bai in yi wato favorin ɗin shi, in yanda zan gamsar da shi, ko in yi kenan a yi abin a yi gida ba a haka. Ainihin hukunci ne na gaskiya ya kasance yake yi. To wannan abin da ya kasance yake kenan, wani wato nauyi da zunubi da ya kasance ake da dukkan wasu ainihin kunci, wal aghlal, da kuma duk wani wato kukumi, anhum, gabarin wannan al'umma. Allah ya kawo sauƙi ta sanadiyan abin da Allah ya yi mishi, wal qasam bismihi, da inda Allah shi kadai wannan yana yin rantsuwa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu bai halatta mai rantsuwa da sunan manzon Allah ba, amma Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wa ijabati da'awati, da kuma amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ta inda Allah maɗaukakin sarki ya yi albarka ta wajen wato amsa kira da yake yi zuwa ga Allah, wato Allah maɗaukakin sarki ya sama da'awar tashi karɓuwa da albarka. Ya fara ne da mutum ɗaya, da ya fara da Abubakar. Da suke ma'ana marasa rai, kamar wannan abin da nake taɓa, wannan katako da itatuwa, ta inda manzan Allah yake yin magana da su. Mimbari da manzan Allah ya saba hawa na kututturen itace yana yin huɗuba a kan shi, shikenan sai aka ainihin sassaƙa wa manzan Allah mimbari, ya koma yana hawa kan shi, sai aka ji mimbarin nan yana kuka kamar yadda jariri ke kuka. Kuma bai daina kukan nan ba sai da manzan Allah ya rungume shi, ya rarrashe shi irin yadda ake ma jariri, sannan kututturen ya daina kuka. Babu wani manzo da Allah ya ma haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk yana nuna mana wannan falalan. Wal ujmi, da kuma ainihin wato inda al'ujmi kenan, in gane ai ko ana nufin wanda ba zai iya yin magana ba, irin da kuma rayar da matattu. Wa isma'il summi, da ainihin wato jiyar da wanda yake kurma. Wa nabi ilma'i, da kuma bubugowar ruwa, min bayni asabihi, a tsakanin yatsun manzon Allah. Babu wani manzon da Allah ya ma haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi.